Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 51. Ban san abin da ya faru ranar Gimbiya bata saka min fuska ba. Da na ma shiga duba ta a daƙile ta amsa min. Tunda na ga haka na kama kaina. Abinci ma da na shiga na ce ko na zubo mata ne, sai cewa ta ta ƙoshi. Ni dai na ga ban yi mata wani abu ba, amma duk da haka na yi mata uzuri saboda tana da ciki. Dama an san yanayin masu ciki sai a hankali. Shi ya saka ban saka komai a cikin raina ba. Na ci gaba da harkar gabana. Kwana 2 tsakani, ranar Asabar kenan, Jidda ce kaɗai ta je Tafis, baby na gida ba ta jin daɗi. A na saka aka yi mana daga gidan su Saude. To ba a kawo mana ba, sai na tambayi Gimbiya me za ta ci na dafa mata. Sai ta ce fatan wake. Haka na miƙe na dafa mata fatan waken nan. Na zuba na kai mata. Saude ma na gidan ta kawo min awarar. Ni da baby tun yana ɗanyen shi muke ci. Na fara suya kenan sai na ji ƙara daga ɗakin Gimbiya kamar ana kiran sunana. Saboda sauri har ina wurgar da ludayin hannuna, mai yana zuba min a ƙafa, amma ban ji zafi ba. Ni da Saude da baby muka iske Gimbiya a jigace a bakin toilet. Tana ce min marar tana ciwo, sannan kuma ta ga jini. Hankali na ya tashi, na kuma ɗaki da gudu na kira Yallaɓai a waya. Bai ɗauka ba, sai kawai na ce Saude ta fita ta taro mana a daidaita sahu mu je asibiti. Ni na taimaka mata ta saka hijabi da takalmi. Ni baby ce mata rarumo min hijabin Jidda. Na saka kafata da slippers ɗin tsakar gida muka tafi asibiti. Saude ta rufe mana gidan. Gaba ɗaya muka tafi asibitin da ta kwanta da farko. Na kai ta. Ina zuwa aka amshe ta, suka shiga da ita. Saboda ruɗiya ban ɗauko wayata ba, sannan ban ɗauko kuɗi ba. Sai da na fita haraba asibitin na arwaya. Wata nurse ta saka lambar Yallaɓai, na kira shi. Sai lokacin ya ɗauka, hankali na tashi, na faɗa masa ga halin da ake ciki. Ya ce muna wani asibiti ne, na faɗa masa, ya ce gashi nan zuwa. Shi ya fara zuwa kuma har lokacin likitoci ba su ce komai ba. Shi ya kira Anti Bahijja ya faɗa mata, ita kuma ta yaɗa ma dangi. Yanda Yallaɓai ya ga na ɗaga hankali na, sai na bashi tausayi. Shi ya koma yana lallashi na da cewa ba abin da zai faru. A gigice Anti Bahijja ta zo asibitin, kuma tana nan aka kira Yallaɓai ofishin likita. Sai ta bi shi. Ni ban san me ya faru a ciki ba, ta dai fito tana ta faɗan maganganu. Ni fitin farko shi yasa ban so Gimbiya ta je gidan Sadiya ta zauna ba. Saboda ba kamar gida wajen ne na ba. Yanzu to gashi nan an ce ta ci wani abu da cikinta baya so, ta kusa yin barin cikin jikinta. Duk ba wata matsala ba ce tunda cikin na nan lafiya. Ita ma tana lafiya, ai shikenan ko? Amma bata bar magana ba. An kira ta a waya ta ɗauka tana ta surutu. Ni dai ne zaune shiru kawai ban yi magana ba. Sadiya, me kika ba Gimbiya ta ce kusa saka ta barin cikinta? Tambayar ta zo min a bazata, na ma kasa magana. Sai kawai na kalle ta ma na juya, ina kallon Yallaɓai. Cikin rawar baki na ce, ni ko me zan bata? A na saka aka yi mana yau, shine ita Gimbiyar ta ce na dafa mata fatan wake. Kuma ina saba dafa mata ta ci kuma ba a taɓa samun matsala ba. Allah ya sa iya fatan waken ne. Sai na ji raina ya ɓaci, a fusace na miƙe ina faɗin, me yake nufi da maganar ki? Ta taso ta yi min magana, Yallaɓai ya tare ta da cewa, dan Allah bai ki ban maganar nan. Yau ta ke zaune da Sadiya, kuma duk a baya komai bai faru ba sai yau. Za ta yi magana ya sake tare ta da cewa baya son wata magana, kuma kai ya ƙara jin ta ƙara min wata tambaya. Ganin yara suka sai ta yi shiru, ni kuma na koma na zauna ina tunanin manufa Anti Bahijja. Ko tana zargina da ni ce na bata wani abin da ci da ya sa ta shiga wannan halin. Lalle ne ma matan nan. Ganin Yallaɓai ya tare magana ya saka ni ma na yi shiru. Sai Allah ya saka ma Gimbiya ta farka lafiya. Cikin ma bai fita ba. Amma dai likita ya ce yana cikin risk, sai an kiyaye. Yallaɓai mai da ni gida ni da baby da Saude, saboda su Anti Maimuna duk sun zo. Har a cikin zuciyata na yi murna da ba abin da ya faru. Da wani abin ya faru ai da na shiga uku. Ashe na gudu ban tsira ba ne. Kwanan Gimbiya 3 a asibiti aka sallame ta. Nan take aka wuce da ita wajen Nene. Ban yi magana ba, amma a raina na ce gwara haka. Can ɗin wani abu ya faru sai ce uwar su ce sila. Ni dai na ga tun ana gobe za a sallami Gimbiya. Da na je asibitin duk ba wacce ta yi min magana. Amma na ga suna yi min wani irin kallo. Har da Halima da ita kanta Gimbiyar ta sauya min. Sai ban kawo komai a raina ba. Shi ya saka ana sallamo ta na shirya washe gari da safe na je Gwammaja. Dama mun yi da sa wasu ma za su je duba ta. Sai na ce kawai mu haɗa a can. Musamman ne dambun shinkafa da zogale, sanin ne na so. Ya saka na ɗiba na tafi mata da shi. Na je ɗakin ne na cike da sa'an ta Bahijja, kaf da 'ya'yanta, Anti Maimuna, Halima, Suwaiba. Ina gida Hauwa ta ƙara su daman na iske Munira. Na shiga har ɗaki na gaida ne, na kuma kai mata dambun da na zo da shi, ta karɓa ta yi godiya. Bayan na fito na shiga ɗakin da Gimbiya take ciki, sa'an ta Bahijja na ciki. Ni sallama ba wacce ta amsa, har ita Gimbiyar. Sannan suna gani na suka yi shiru. Na gaishe su suka amsa min a daƙile. Gimbiya ina cewa ya jiki ko kallo na bata yi ba, a labbanta ta amsa da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Ta faɗa kamar ba ta so. Sai jikina ya yi sanyi. Wulaƙanci ƙirƙiri suka yi min a ciki. Sai na fito na koma falo wajen sa Hauwa.
Ina kirkirar murmushi, ban nuna musu ma wani abu ya faru ba. Muna zaune Anti Bahijja ta zo ta wuce ɗakin Nene. Ba jimawa sai gashi ta fito da kulan dambun da na kawo ma Nene. Muna ji ne na kwala mata kira sai da ta fito da kanta. Bahijja, magana fa nake yi miki. Nene, ba za ki ci dambun nan ba fa. Kawai ki ma ta saka miki magani ta kashe mana ke? Kamar yadda ta so kashe abin da yake cikin Gimbiya? Tunda daman ita ɗin dangin asiri ne, an saba shige-shige. Bahijja, ba na ce ki ban maganan nan ba ne? Har tana wani tada jijiyan wuya wajen faɗin. Nene, to sai a ƙyale ta bayan kowa ya san gaskiya? Ta faɗa tana hararata. Ni fa da farko ban ma gane inda ta dosa ba ne. Sai da na ga tana kallo na sannan na fara dawo da abin da ya faru tun shigowa ta gidan nan. Ban san lokacin da na miƙe ba, haka ma su Hauwa, saboda sai yanzu na gane inda Anti Bahijja ta dosa. Ban gane ba. Akan wa kike magana? Na faɗa ina kallanta. Sai kawai a gabana ta ɗaga kulan dambun ta sake shi a ƙasa, murfin ya buɗe, dambun ya zube a ƙasa. Idanuwa na har sun kankance saboda ɓacin rai. Me kenan kika yi? Abin da idanuwanki suka gane miki. Ta faɗa tana kallo na. Ai sai na ƙarasa gabanta, Hauwa na riƙe min hannu na fusge. Ita ma Munira na faɗin, "Subhanallahi, zuba da abinci me yayi zafi, Anti Bahijja?" Sai gaba ɗaya har su Gimbiya suka fito. Ni na kuma faɗi take, "Sadiya, ƙyale ta kin ji? Ke dai zaki faɗa min abin da yake nufi da zubar da abincin da na kawo. Sannan da maganganun da yake yi a kaina. Waye zai kashe muku uwa? Sannan waye ya so kashe abin da yake cikin Gimbiya? Sannan waye dangin asiri? Kadda yake ce da ni kike." Na faɗa ina kallon ta domin har duhu na fara gani. Ni za a yi mata jara a bainan nasi? Ni za a ƙulla mashara a ci mutunci na da mutuncin dangina? Na ce, ina fatan ba da ni kike ba ko? Da ke ake, ko kina da magana ne? Sai kawai na ƙura mata ido ina kallon ta. Kika ce da ni kike? Ni ce mai yin asirin? Ke ce mana. Kin so zubar da cikin Gimbiya, Allah ya fi ki. Ai duk mun san komai. Mun san cewa yayan mamanki asiri ta yi wa abokiyar zamanta. Ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya ta mutu cikin hauka. Kowa ya san wannan labarin saboda asirinta ya tonu. Mamaki ya hana ni magana, idanuwa na sun kawo ruwa. Cikin rawar murya na ce, "A ina kika ji wannan labarin?" A bakin da ba zai yi min ƙarya ba, Ma'u ce ta faɗa min. Ko za ta yi miki ƙarya ne? Ma'u? Na maimaita sunan a saman labbana. Na kasa ma yin wani motsi, bakina na rawa, na kasa magana. Jikina ba inda baya rawa, zuciyata ina jin kamar za ta faso ƙirjina ta fito saboda halin da nake ciki. Ma'u fa. Ma'u yar uwata da muka taso tare, ita ce za ta zo dangin mijina ta yi min ƙazafi? Dama na san wannan bini-binin ba na lafiya ba ne. Sai ta ga na tozarta sannan hankalinta zai kwanta. Lalle ko akwai yaƙin duniya na uku tsakanina da Ma'u da duk wanda yake da hannu wajen yi min wannan mummunan ƙazafin. Bai ta kina mata wani sanyi-sanyi. Ke Sadiya, har maganin asirin suke kawo miki har gida. Gimbiya ta ganki lokacin da kanwar mamanki ta kawo miki su har gida. Ko shi ma za ki ƙaryata ni? Kalaman Anti Maimuna suka buga min kai, kamar an dake ni da ƙarfi. Sai da na ji kaina yayi dum, na dago ina kallon ta. Ba bakina ba, har idanuwa na suna rawa ne a lokacin. Haba Anti Maimuna, me yasa haka? Hauwa ta faɗa kamar ta yi kuka. Munira kuma sai ta hau tafa hannu tana faɗin. Yanzu me Sadiya ta yi muku da za ku yi mata wannan mummunan ƙazafin? Ni kuma Gimbiya nake kallo cikin mamakin ta. Ina so in tabbatar da gaske ita ce ta faɗa ta ga mamana ta kawo min asiri. Sai na ga ta kawo da kai, alamun kenan da gaske ne. Sai kawai na ji na fara jijjiga ni kaɗai saboda ɓacin rai. Ranar da Inna Mariya ta zo kawo min magani na dawo min a cikin idanuwana. Oh, shi yasa da mun ta ce min ta ga tana kallon mu? Kinan zargin ta kawo min asiri take yi min. Tun daga shi har ta kawo labarin gaba. Kuma tunda ina shige-shige kuma ina bakin ciki da cikin da ke jikinta. Tunda ni ban taɓa haihuwa ba, shi yasa na bata magani ta ci a abinci, cikin ta ya zube. Sai Allah ya fi ni asiri na ya tono, cikin bai zube ba. Shine aka zauna aka tattauna gwara a turke na a ci min mutunci. Da a lokaci ɗaya na gama hango abin da ya faru. Shi ya saka ban san na yi wata dariya ba, sai da na ga ina yin ta. Cikin mamaki suke kallo na. Anti Bahijja na nuna da yatsa na ina faɗin. Ba a haifi wani ɗa namijin da zan kauce ma Allah saboda shi ba, Bahijja. Kuma kika kauce ɗin? Tunda kin yadda na kauce kuma na yi asirin. Tunda kin ce ni ‘yar na gada ce, sannan ma ai an ce an ga tabbaci ne. Me yake jira, Bahijja? Na kira sunanta cikin tsawa. Kafin ta samu zarafin magana na zare mayafin jikina na ɗaure a ƙuguna ina faɗin. Na ce tunda kin samu tabbaci me kike jira? Ba sai ki ɗau mataki ba, Bahijja. Na faɗa ina nuna ta da yatsa. Ita ma ta taso min tana faɗin. Za ku ki ga matakin da zan ɗauka. Hauwa da Munira na riƙe ni ina fusgewa. Ita ma Bahijja su Maimuna suna riƙe ta. Ni ma tana magana ba wanda ya ji ta. Hayaniya suka hasa Hajiya Iya da maman farko sai da suka shigo. Lokacin Anti Bahijja na faɗin zan ga abin da zai faru. Ba abin da zan gani sai alheri. Me zan gani? Ya wuce ki saka ƙanin ki ya sake ni? To sai me? Kai na faro zawarci? Ke in baki saka shi ya min saki uku ba, tabbas ke Bahijja baki haifu ba. Baki haifi cikin uwarki da ubanki ba. Ke Sadiya, ki shiru, in ji maman farko. Soyayya na jana ita da Hauwa tana faɗin.
Sadiya, mu je, mu je Sadiya. Ni yake zagi don ubanki Sadiya, ni sa ki ce? An zage ki, ke ɗin uwata ce da ba za ki zago ba? Hannu zaki ma kazafi na so zubar da ciki? To ni da zubar da cikin Gimbiya na ci riban me? Ko haihuwa ce ban taɓa yi ba da za ta zame min baƙuwa. Amma ba laifin ki ba ne, laifin wacce ta faɗa miki ne. Amma ina so ki sani, da ke da wacce ta faɗa miki ɗin, da rantse da wanda raina yake hannun shi, sai na yi ƙarar ku a wajen hukuma. Da ke su soyi ba suka fitar da ni daga ɗakin da tana zagi na ina zagin ta. Ita ma ana riƙe ta tana cewa a sake ta ta doke ni. Na ce ku sake ta mana ta zo daga ko zan da ku, ko wanda nake aure bai isa ya dake ni ba ballanta na ke banza a banza. Ita ma ana riƙe ta tana fusgewa, faɗi take wai ai ba ƙarya aka yi min ba. Ina shige shige. Na wanke gabana na ba tafi da ya sha da baya ganin laifina. Na shanye musu dan uwa, ko auren shi ma da Gimbiya Allah ne ya fi ƙarfi na shi ya saka aka yi auren. Ni ko nace ita mijinta da ƴan uwansa da ta shanye su sai abin da ta ce, ita ma kenan gaban nata ta wanke ta bashi ya sha kenan. Sai ta fara kilan faɗin ai mu kowa ya san zara'an mu babu da tambarin bin bokaye, kuma ba a ji labarin wata cikin ahalin mu ta mutu cikin hauka ba. Har tana cewa na yi shige-shige na haɗa kawo Abba da ɗiyar yayata saboda shi ma a shanye shi sai yanda aka ga dama da shi. To na rubuta na ajiye ko ta ce bokanmu ya yi ƙarya, Abba ba zai aure dangin masu asiri ba. Har tana faɗin mai aure na tsina na tafi da. Ni kuma na ce in ba ta saka ya sake ni ba to ba ta haifi ba. Kuma dangin asirin su kawo Abba ya gani ya ce yana so, in Allah ya haɗa ki raba in kin isa. Mata kin bikin kwasa ba mu rayuwa ta a gidan aure na? Me na tsare miki? Zaman ki nake yi? Ke da kika miƙe kafa a gidan naki mijin ma ya takura miki. Ko ki ma shige shigen kike yi? Ke kice kina son ki ji daɗi a gidan wani da zuri'ar wani? Amma kuma ke kice wata ba za ta zo naku zuri'an ta ji daɗi ba? Ashe haka yake da son kanki? To wallahi kin ƙure ni, an kai matakin da ba zan ɗauka ba. Tunda kin fito ta haka to ni ma ta hakan zan fito miki. Ta ɓangaren da kika fito min, ni da ke shege ka fasa Bahijja. Sadiya baki da kunya? Bahijja ba yayin mijinki bace? Anti Maimuna ke tare ni tana faɗin haka, har tana shan gabana. Idanuwa na sun rufe, yanda ɓacin rai ke sarrafa zuciyata a wajen, ko mari na tai sai na rama. Auni ce ma bani da kunya daga ƙarshe kenan. Ke baki ji duk maganganun da take faɗa min ba ne? Me ne mata? Kamar tana jira? Ai ita bata kama girman ta na yayin mijina ba, shi ya saka ni ma na bi girman nata na tattaka. Ni da ita wallahi sai mun cire renin da ke tsakanin juna. Ni na hankalinta ya tashi, ta yi ta yi Bahijja ta yi shiru, ba ta yi ba. Sai ta umarci maman farko da ta jani zuwa ɗakinta, tunda ita ma Bahijjan ta ki saurara ta. Har da Halima a masu jan anti Bahijja. Amma tana wani zallo. Ai ni ma na haukace musu, tana zagi na ina zagin ta ita ma. Suwaiba da maman farko da su Hauwa suka yi ta jana da kira suka shiga da ni ɗakin maman farko. Na zame musu kamar mai aljanu. Sai da suka haɗa da rufe ƙofa. Maman farko faɗi take, inna lillahi, Sadiya ki yi shiru mana. Ku kira tafi da mana. Bari na kira shi, cewa Suwaiba tana wucewa cikin uwar ɗaki. Ki yi haƙuri Sadiya, cewa Munira tana kuka. Gani na zaune saman kafet ɗin tsakar ɗakin Hajiya Iya ina rushewa da kuka kamar wata yarinya. Kasafi fa suka yi min, sun ci mutunci na ni da zara'ata. Ki yi haƙuri amma tabbas an ci zarafinki, in ji maman farko. Hauwa kuma faɗi take, to daga ina wannan magana ta fara fitowa? Ko daga ina ne ko waye, wallahi ba zan bar wannan maganar ba, sai hukuma ta kwato min haƙƙin kasafin da suka yi min. Na faɗa ina jin ƙuna a ƙasar raina. Lokaci yayi da zan tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ba ma uba, ko babu ce sai na yi ƙararta. Ba Bahijja ba ko ne nace ta yi min wannan ƙazafin sai na ji dalilin ta wallahi. Ina kuka zuciyata tana wani irin zafi. Ina ma jin tararin zafin daga maƙoshina. Da alherin da nema Gimbiya ni ce za ta saka ma da sharri? Lalle na yadda da magana Hausawa da suka ce mai kishiya baya mutuwar Allah. To an kawo gabar da komai zai ƙare, zan yi abin da hankalin kowa zai koma jikinsa. Jikina ba inda baya rawa. Kawai hasko kaina nake na kama ma'una mata mugun shaka da sai ta kusa zuwa lahira. Kawai sai gani ne na miƙe, Munira da Hauwa da suke ta cajin lamarin suka miƙe su ma. Ganin na nufi hanyar barin falon na maman farko ya saka Munira cewa, Sadiya ina za ki je? Magana ta dawo da hankalin maman farko kanmu. Saboda ita ma wayar ta ce a hannu tana dannawa kamar neman wani take yi a waya. Kuma daga manan ɗakin muna jiwa hargagen Anti Bahijja da zage-zagen da take yi. Ina kuma zaki je? Soyi ba ta faɗa tana fitowa daga ciki. Jakata zan ɗauko da mayafina. Na faɗa muryata a shaƙi. Sai maman farko ta ce ba zan fita ba, Hauwa ta je ta ɗauko min. Sai ni shiru, amma ban zauna ba, ina tsaye ina karkaɗa jikina. In ban sumar da Mawa a yau ba, ina jin ba zan huce haushina ba. Kafin na haɗa da jami'an tsaro sai na bi mata taban da za ta kiyaye ni har a gaban abada. Ko raba ɗayan biyun ba zan yi ba, ya murja ta faɗa wa Ma'u maganar Marwa da kawu, ita kuma ta zo ta fesa ma uwarta. Ai kuma komai ya zo ƙarshe, daga yau zan kawo ƙarshen makircin ta a kaina. Hauwa ta buɗe falon ta fita, daidai lokacin da maman farko ke faɗin, kin samu tafi dan? Eh, ya ce gashi nan akan hanya. Ya ma ce Halima ta kira shi ta faɗa masa. Baki jin da hankalin shi ya tashi ba.
Na ce ya taho a hankali, Sadiya tana ɗakin ki mun rufe ta. Wayyo, bawan Allah. Maman farko ta faɗa cikin wani yanayi. Ni dai ina tsaye ƙiƙam na kasa zama. Sai ga Hauwa da Hajiya Iya sun shigo. Jakata kawai Hauwa ta ɗauko min, da sauri na karɓa. Wayata na cike da kuɗi. Lokacin 2 na rana har ta gota, dama sai da ni azahar na fito daga gida. Sadiya, ki yi haƙuri. Kai, wannan lamari bai yi daɗi ba, in ji Hajiya Iya. Mama ko faɗi take yi, ni Bahijjan ce ta bani mamaki. Ko gaya mata abu aka yi ta yadda ba ta da shaida? Sai ba ta karɓe da faɗin. Ita ko ke da shaida. Ba ku ji suna faɗin Gimbiya ta ce ta ga ƙanwar maman Sadiya ta kawo mata magani ba? Ita ma ita haɗa fitina, ita da wacce ta tarba Hijja da maganar wani tarihin wata ta mutu da hauka. Ma'u ce tare suka tashi da Sadiya. Da babansu da ita mahaifiyar Ma'un ubansu ɗaya uwansu ɗaya. Hauwa ta faɗa sannan ta kora musu jawabinta inda suka haɗu da Anta Bahijja. Hajiya ina salati, maman farko na yi, Suwaiba ta ce. Na gane ta wata ‘yar fara haka, amma ko ta yi asara wallahi. Hankalinsu ya ɗauke da hirarsu, ban san nazar mayafin da na gani a saman kujerar hanyar fita ba. Na buɗe ƙofa na fice ko takalmi babu a ƙafata. Sai wanda na gani a ƙofar ɗakin na saka. Ƙarar da ƙofa ta suka ji sannan suka farga na fita. Sai suka biyo ni da gudu suna kiran sunana. Sun ɗauka ɗakin ne na zan koma. Sai suka ga na fara sauka daga bene. Suwaiba da Sawo suka biyo bayana suna kiran sunana. Amma kamar wata hajijiya haka na riƙa sauri. Kamar zan kifa a haraba. Na ci karo da Mimisko ta iso. Ita ma ina ga kiranta aka yi. Har tana tsayawa ta ɗauka zan yi mata magana ne. Sai ta ga na wuce ta fu kamar zan kifa. Sadiya, tsaya. Ki tsaya na ce, Sadiya. Ko sauraron ta ban yi ba, mayafi a saman kafaɗa ina riƙe da ƙaramar jakata. Na fice da sauri kamar zan faɗi. Ban sani ba ko sun biyo ni, ni dai ina fita na fara sauri ina haɗa hanya. Har da gudu-gudu. Ina hango bakin titi kawai na ga mota Yallaɓai ta shawo kwana. Yadda na damfari inda zuciyata ke son zuwa, kowaye ya tsaye da ni ba zan tsaya ba, ko da alhajinmu ne kuwa. Ya wuce ni, ni ma na wuce shi da sauri. Sai gashi yana dawowa da baya da baya da motar. Yana kiran sunana. Bayan ya sauke gilashin, ko jinsa ban yi ba. Ganin ya tsaya da motar ya saka na saka gudu. Ina zuwa bakin titi na saka hannu. Mai adaidaita na zuwa ba kowa a ciki. Ya tsaya na shiga ciki da sauri na. Na ce mu je rijiyar zaki. Ka yi gudu da ni sosai. Haka na faɗa ina haki. Sai na juya baya ina ganin Yallaɓai ya koma mota. Yayi rabas kenan zai biyo ni. Ni kuma ina azazzala mai adaidaita da cewa yayi sauri kawai. Hango kaina nake yi a gaban Ma'u yanda zan makure ta. Sai ta kusa mutuwa. Ji nake yi kamar zan iya yin bindiga ne kaɗai. Tsabar halin da nake ciki na bakin ciki da bacin rai. Kafin na fara kai su ƙara sai na ci uban Ma'u. Saboda in hukuma ta shiga ciki da farko, ba zan samu damar cin ubanta da kyau ba. Gwara na fara nuna mata ina nan a Sadiyar da ta sani, ban sauya ba, kuma wallahi ni da zumunci da Ma'u har abada. Bai yake da sauran masu taya ta a kaina Yallaɓai zai shiga tsakanina da su. Da ita kanta matarsa munafuka mai mai da alheri da alheri. Sai an tuhuma min ita a gidan uban wa ta ga Inna Mariya ta kawo min asiri. Wallahi ko sama da ƙasa ne za ta haɗe, ba zan bi maganan nan ba. Wato maganin da Inna ta kawo min ranan shine take magana a kai. Kenan lalle kakar yana mutum. Duk wannan abubuwan da suka faru, Ma'u ce sila, ita ta ba mu Anti Bahijja daman cin zarafi na. Shin wai da aka je asibiti an ce ne magani Gimbiyar ta sha? Ba ɗaya fa. Kawai ta tsane ne shi ya saka take neman hanyar ci min mutunci. Banda ka ita san Gimbiyar na da matsalar raunin mahaifa, ko a can Abuja ma ta yi ɓari. Kuma ni da bakin Anti Bahijja na ji lokacin rasuwar mijin Gimbiyar tana faɗin ai an nema mata maganin gargajiya na matsalar ciwon maran da take fama da shi ke sa ta yi ɓari in ta samu ciki. Amma yanzu sun manta Ma'u ta zo ta ɓata ni. Su kuma daman kamar suna jira su far min da cin mutunci. To komai ya zo ƙarshe. Daga wannan ba za a ƙara ba. Muna tafi duk irin gudun da mai adaidaitan nan yake yi, ni ba na gani. Ji nake yi kamar na karɓi dokin. Ƙila na isa inda nake so kan lokaci, domin ji nake yi kamar ni tsuntsu na ganna a gaban Ma'u. Sai faman kiran wayata da ke cikin jaka ake yi, amma ban bi ta kai ba. A lokacin ni kaina ban san ainihin da nake ciki ba. Amma zan iya cewa tunda uwata ta haife ni ban taɓa jin ɓacin ran da nake ji a yanzu ba. Ban taɓa jin nauyin ƙirji da na zuciya irin na wannan ranar ba. Ban taɓa tsinta kaina a yanayin fusata da fushi mai tsanani irin na yau ba. Abu ɗaya ke ƙara tafasa min zuciya in na tuna yau duk cin mutuncin da Anti Bahijja ta min. Ba kowa ya bata dama ba sai Ma'u. Ma'u fa. Ma'u fa ‘yar uwata ce da za ta iya tsaya min da jikinta da aljihunta. In ta ga wani zai cutar da ni ko wani zai ci zarafina. Amma sai ga yau ita da kanta ta bada damar da aka tare aka ci zarafina. Aka zagi dangin mahaifiyata da take ƙasa. Bata san ma abin da yake faruwa ba. Ban san ina hawaye ba sai da na ji ɗigarsa a saman hannuwana. Ban san ina kuka ba sai da na ji zuciyata na wani irin zafi. Zafin kuma sosai, kamar shaidata za ta ɗauke min. Sai da na fara numfashi sama-sama saboda halin da nake ciki. Ina tuna labarin da ta je ta ba mu Anti Bahijja, wani tsohon labari ne da muna yara ƙanana ma aka yi. Da girman mu labari muka ji daga baya. Yayan mami Inna Mandiya, Allah ya ji kanta, Mijinta ya auro wata bafulatana. An yi auren ba daɗewa ta fara rashin lafiya. Aka yi ta yawon magani. A nan aka ce wai asiri aka yi mata. Daga nan magana ta shiga gari, aka yi ta cewa Inna Mandiya ce ta yi mata asiri, ta kwanta jinya. Kwatsam kuma sai ta rasu. Bayan kuma mutuwar ta ba daɗewa, ita ma Inna Mandiya ta fara rashin lafiya na aljanu. A yanda mama ta faɗa mana, ana tunanin gamo ta yi. Shine da wannan rashin lafiyan da kuma ga Allah. Magana ta zaga gari cewa ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya. Sama da shekaru amma mutane ba su ban maganar ba. An daɗe ana kiran gidan su mama da gidan 'yan asiri. Daga baya da mutane suka gaji, suka daina. Ni kaina na manta da labarin abin da ya faru sama da shekaru 20. Amma da yake Ma'uyi ta munafuka ce, tana tana da labarin. Shine ta zaunar da Anti Bahijja ta faɗa mata domin ni ta tozarta ni. Ban san ma na buɗe muryata ina kuka ba. Sai dai mai adaidaitan da nake ciki ya jiyo yana faɗin, "Hajiya, lafiya?" Na kalle shi amma na kasa magana, sai danne liɓe na na ƙasa nake yi, kan na fashe da kuka. Tsaba yadda nake ji na a rikice kamar na fita daga hayyacina. Wannan abin da aka yi min shine abu mafi munin da ya taɓa ɓata min rai tun aurena da Yusuf. Duk da an yi wasu a baya. Amma bai kai wanda ni za a tozarta na sannan a yi min mummunan ƙazafi ba. Ko rasuwa aka yi miki, Hajiya? Sai haƙuri, Allah ya ji ɗan musulmi. Shi ya kiɗan shi ya rawar shi, amma ni kallo bai ishe ni ba, ni kaɗai na san yanayin da nake ciki. Ma'uda mun suna farko farkon Rijiyar Zaki ne, gidanta da bakin titi, da kin shiga layi kaɗan haka. Gani ne ma in na tsaya sai ya shiga da ni zan ɓata lokaci, yasa na sauka a bakin titi na buɗe jakata, na ɗauko masa 1000 na bashi. Yana magana ban ji sa ba, domin tuni na yi gaba. Hango kaina kawai nake yi a gaban Ma'una maƙure ta ina dukanta. Ko zan ji kaɗan daga abin da ke taso min ƙasan zuciyata ya ragu. Gudu gudu sauri sauri ina tafi a hanya, na ga wani ƙaton dutse na ɗauka na riƙe a hannuna. Ina zuwa bakin gate ɗin ban jira komai ba na saka dutsen nan na riƙa bubbuga ƙofar da shi. Ina jin mai gadin gidan na tambayar waye, ni banza da shi. Ina buɗe gate ɗin ta ƙaramar ƙofa, bakinsa ya buɗe da shirin magana. Na tura shi baya da ƙarfi na shiga gida. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 52. Ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, ku ci da kuma na ayyukan ku tambaya cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.